To madalla masu sauraron shirin Kaddara, barkanmu da warhaka. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Asma'u Kano, Jigawa, Katsina, Universal gida gida Baby Nice Taku daga garin Tambarawa ce Asma'u ta Tokarawa, kuma a nan zan tokare domin mu ci gaba da ɗora labarin bazawara mai samiru, bazawara mai duka, bazawara mai al'ajabi, bazawara mai suna da yawa. Gashi nan dai. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji ta ɗaga katifar ta tasiyar tana ƙoƙarin yin fasfot. Muka ce to kafin biza ta fito za mu dakata. To tunda yanzu hali yayi da lokaci, mu nemi ki barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu saurare.
To daga wannan lokacin sai mu ce wai me ya ci gaba da faruwa?
Yauwa Anta Asma'u, daga lokacin abin da ya faru na ma dan manta. A lokacin idan ne wannan sana'a ba ni da inda zan ajiye kuɗi. Idan na ajiye a cikin kayana, to insha Allahu in na shiga wanka ko in na dan gifta, za a zo a ɗauki abin da na samu ɗin nan. Idan ɗan ragowar mai ne na suya, in na samu za a je a ebe shi. In menene za a ebe shi. To ban san dai wanda yake yin wannan ba har yanzu sai Allah. Abin da ake min kenan. To sai ya kasance ni da kuɗi sai dai in sa hula, in zuba kuɗi a cikin hula, in riƙa kwana da su haka a kaina, ko in samu bakin zane na in ɗauri. To a haka na rinƙa Sai dai a jikina, eh, ba wani zancen in ajiye.
Sai dai a jikinki kawai.
In sabulu ne shi ma, tunda ba wanda yake ban nasa, kuma ga na 'ya'ya. Kuma fa a lokacin nan na gaya miki dukan nan fa ba abin da aka fasa wa 'ya'yan nan. Wani lokacin ma za a yi ta'adi a zubar da wani abin, sai a ce ai wa'annan yaran nawa ne. Ita kuma mahaifiyata tana gidan, ba za ta yi magana ba, tunda ita ma na zame mata alaƙaƙai. Tunda to 'ya'yan gida duk sun na gidansu, ni kaɗai kuma Allah ya jarabta da wannan. To a lokacin na kafin a zo a yi passport ɗin, visa kai passport na rage miki zance. Idan ana sha'ani haka a gidan mu, 'yan uwana za su zo. Da masha Allah na gaya miki muna da yawa. To akwai wata 'yar uwa tawa, babana ɗaya da ita. Idan ta tashi zuwa ta zo gidan, za ta zo da 'ya'yanta. Ana sha'ani za a kwana 2 ko za a kwana 3, kuma a ranar za a koma, sai a soyo irin su kwai, doya. Kin gane ai, sai a zo da su, ko kuma irin naman nan na daren jiya da aka ci, sai ki ji ana cewa da yaran jiya abban ku ya shigo da abu ba ku ci ba, ku zo gashi ku ɗauka ku ci. Kin ga ai dan 'ya'yana su gani. To ni kuma inda na gaya miki a baya, inda nake godewa Allah, 'ya'yana ba su da wannan abin, sai su kauce. To ku zo kuma ƴan muku, in na kalli yaro ya san me nake nufi, sai su ce a'a. Kin gane ai, sai ki ji ana hira, musamman aka haɗu fan ana sabga ko irin da sallah haka, wallahi baban su kala kaza ya musu kaya, baban su guri kaza ya kai su su shakata. Kin gani na ai kannan marayu ne, ba inda suka sani daga gida sai ƙofar gida.
Ana da yaɓa
Kin gani ana da yaɓan magana.
Ka san da kai ake.
Da ni ake. In kuma abu ne sai ki gani aka ce anko za a yi, to in Allah ya da idan na samu ne anko ɗin, to su kuma sai sun yi sun haɗa kai sun yi wanda ifi wannan, sai a ce ba za a saka shi ba, ai an yi wannan ne, ai ba da kuɗin da zan siya in wancan, shi yasa ba a gayan ba. To idan aka zo an biki aka yi aka gama, kowa zai tafi gidansa. To duk ran da aka ce ranar nan kowa mijinta ya zo ɗaukan ta, sai in shiga ɗaki da 'ya'yana in ta kuka, in ga ai kowa zai tafi gidansa, ni kuma gani ni da 'ya'yana ina zaune. Kuma duk ciki na ga miki ne kaɗai Allah ya ɗora wannan kaddara, amma na gode, alhamdulillah. Shikenan in gaya miki haka idan ma abu ne yaro suke ji ana cewa ga biskit ɗin ku na jiya, baban ku ne ya kawo muku, ga me da irin dai abubuwa dai kala
Yaya za mu yi?
Ya haƙuri.
Irin da abubuwa iri-iri haka zaki ji in an zo. Wani lokacin ba sai su zo su kawo iyayensu abu, su ce gashi nan menene da menene, ni dai ina zaune. Ba dai yana ce in ya gaci na gaisuwa dai kaɗan dai ja yaron mutum dai kaza kaza. In kaya ne ni ƴaƴana sai dai in ɗauki irin wanda nake musu in sa su, kuma za a zo da kaya wani ma su suke siya. Tun da nake zaman gidan nan, na rantse da Allah ba wanda ya taɓa cewa bari ko da ya haɗi ƙwaya ɗaya ɗin ko ba ƴaƴana. Kuma kowace mijinta da rufin asiri yana yi mata Sosai yana yi musu.
taimake ki ɗin.
To a lokacin sai aka ce to za a kai ni gurin waccan mata da za ta yi min hanya. Shikenan aka haɗa ni da mata ne kuɗin mota, na je na ce mata ni ce wancan ta kawo, to shikenan ni hanya zan miki, amma abin da zaki bar ₦400,000.
A lokacin.
A lokacin 400,000. Na ce 400,000, ta ce min 400,000. Na ce wallahi tallahi gashi ba ni da kuɗi. Sai ta aiko baki da tafiya Saudiya. Sai na ce mata to shikenan zan je gida zan ga abin da ya kamata ai. Sai na kira nan kanwa baba ta mu, sai take cewa to ni ma kin ga yanzu ban da kuɗi ake ganin za a yi. A lokacin sai na je na kira mai siyan katifar.
Aka zo aka sai katifa da 'yan kuɗin hannuna na haɗa, sai ta ce min kuɗin passport ɗin ma kar in je ta yi, akwai wanda yake yi. Ta karɓi 30,000. Ashe a lokacin ba 20,000 ake yi.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Ta karɓi 30,000 a guri na. Aka je aka samun rana, na je aka yi min passport, na kai komai da komai, takardun haihuwa, komai na je na kai, aka samun lokaci, na je na karɓa. To ana kaiwa sai take ce mini, kuma duk ina cikin fa kalubalen nan a gida. To a lokacin na je na ce da baban mu, to zancen tafiya fa yana nan. Sai ya ce ki ci gaba da addu'a. Ita kuma mahaifiyata da sun da dama lokacin na ga miki ko abu ake da yan uwa za a shiga ɗaki, ko gani na aka yi sai a yi shiru ana magana.
Irin
Idan an ga na shiga gurin sai a yi shiru, sai ki ji ana me ake zuwa a yi in ba karuwanci ba. Ka tunda ni ma gaskiya na shiga wannan matsatsin har na rinka tunanin ma ko in gudu in bar gida. Na faɗa. Na ce eh, na ce to ni ma ko yawon nan da zan ɗana in ji, in je ni ma in zo in ciyar da 'ya'yana, in ba su abin da suke so, tunda ina gani ko a gidanmu za a yi wa 'ya'yan gidan sutura, su ban da su.
Irin ki tafi yawon
Me ya ja haka ne?
Wato dai aka rinka miki yarfa ana zuwa kamar irin tafiyar zaki abu ba shashanci za a je ba.
So ki duba ki gani wanda yake da uwa, yawwa, wanda yake da yawwa, wanda yake da uwa da uba a cikin gida, Anta Asma'u, ba a taimaka maka. To ina kuma wanda aka ce yau uwarsa ta mutu, uban shi ya mutu, ta ya za a taimaka miki?
Ka Rayuwa.
A gaban su fa.
Wannan rayuwa.
'Ya'yan gida su sa kaya makarantar ma da 'ya'yan gidan suke ba, ba ita 'ya'yana suke ba, ni na 'ya'yana ta gwamnati suke yi, wacce za a dan ce a ba da an yi fashi, a dan ba da cako, a dan ba da dai wani abin haka, shi ita suke yi. Su ko duk 'ya'yan gidan nan ba makarantar su ɗaya da 'ya'yana ba.
Kuma ita ma ɗin ma kin ga aikin ce ba sosai ba tunda talla ta tarin jayi.
Ba sosai ba, ita ma sai na yi da gaske sai na dace. Shikenan a lokacin sai matar da su take ce min zan bata naira dauri, na gaya miki ta na ce za ta zan bata 400,000. Da aka je aka yi wannan passport, sai take ce min to gaskiya akwai wanda zai zo daga inda jirgi yake tashi, can garin da za a tashi, sai an min interview. Sai na ce akan menene? Sai ta ce ba a ta sani ba, amma gobe in je in dawo. Gobe da wuri ne tashi ne wanka na, na ɗauki yan biyu na na tafi da su. Ina zuwa sai ga wani mutum ya zo, sai take yake ce min ke ce zaki je Saudiya, zaki iya? Sai na ce zan iya. Sai yake ce min to ga wanda in miƙon takarda da biro, ki rubuta min wasiƙa. Shikenan sai na ce masa to shikenan. Na rubuta ba a caye min gashi ki fara karanta karanta a fili kowa iji. Falanta da mutane haka da hajiyoyi ga su nan sosai da maza da mata. Ya bani wani littafi ya ce in karanta mai shafi 3. Sai na karɓa sai na karanta.
Na Hausa ne?
Na Hausa ne. Da na karanta masa shikenan sai yake ce min to gashi ki rubuta min leta anan. Sai na rubuta leta, sai ya ce min ki juya baya kuma ki rubuta idan kin je Saudiya me zaki da wace niyya zaki tafi. Shi ma sai na rubuta sai na bashi, sai ya kada ya karanta, sai ya ce to shikenan za a ɗauke ki. Na ringa munna na da gida ina ai za a ɗauke to ina zuwa sai na ga ƴan uwana a cikin ɗakin babata. Ana yanzu sun amince a banni in tafi Saudiya, abin da ake yin iskanci a can. Sai babata ta ce ina ruwanta tunda dai ubana ya banni, ba abin da ya dame ta.
Irin ki kai dai kawai ki
Yawwa eh, ba abin da ya dame ta, ina ruwa. Sai da ni da ƴan uwana in ne musu magana sai dai su amsa a ciki. Kuma alhalin kowa da daidai rufin asirinsa, ba wanda zai taimaka min. Ko ga 'ya'yana yawwa Me zan je in yi?
Akan dai tafiya an nisa. Amma akan taimako an ja baya.
Ai gwara in samu wani in yi aure. Dan me isa zan ce zan tafi wani guri kaza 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 kaza? To amma an ta sama wa afuwa na ɗan yi mantuwa.
Ba damuwa, mu je.
Yawwa, to a lokacin duk kafin a zo fa tafiyan nan ta Saudiya na kuma aure.
To.
Na ya aure. To da na yi aure, na auri shi ma wani, shi ma kaddara. Mutumin nan a daidaita sahu yake yi. Yana yin a daidaita sahu, shi ma Allah ya haɗa mu da shi. Shi yana da ke mata, ita ma 'ya'yanta 5 ko 6 a lokacin. To ita ma matar tashi daga ƙauye suka zo garin nan. Da suka zo daga ƙauye, ta matan nan suna zuwa, ita kuma ba ta son kishiya. Kin ga musamman an mata kishiya ta binni. Ko ba haka ba kullum ɓacin rake, idan miji yana ɗaki na sai ta laɓe a taga ta ji me ake cewa. Wani lokacin da ɗaki ne falan ɗaya, na ta falan ɗaya na falan ɗaya, sai da sassafe sai ta tura 'ya'yanta ta ce su je i ba su kuɗin da za a siyo abin karyawa. Ko su ce ba su da sabulun wanka ko ba man shafawa.
Dole ne sai an hana ku zaman lafiya.
Yawwa, wani lokacin ma wallahi muna kwance ma ana bacci zaki ji yarinya a kanmu.
Kowa laulayi.
Ya zo ya mata magana sai ta ringa eh ka sa yar bariki a gaban ka menene da menene, ta dai tarke dai maganganun ta ne. Kuma wani lokacin ma har ma sai in taya ta. Sai nake ce masa gaskiya kaga tun da zaman nan gidan nan ba shi ma a lokacin nan sai da na tafi da gara. An ci Asma'u duk dai dan hankali ya kwanta na dan tafi da gara. A lokacin yaran a gidanmu na bar su.
Yaran ya kika da su ko a gidan kika bar su Ana ta
A gidanmu na bar su na tafi, tunda kin ga na ce zan tafi da shi nan 'ya'yansa 6. Da na je gidan kuma sai na ga 'ya'yansa duk ba sa makaranta, ba makarantar boko ba islamiyya, 'ya'ya shidan nan.
Bari ki ƙara ɗauro naki.
Yawwa, suna zaune ba Makaranta shikenan sai nake ce masa amma ni sai nake ganin kamar bai kamata a ce 'ya'ya ba sa zuwa makaranta ba. Shikenan sai yake ce mini to ya kike ganin za a yi? Sai na ce gaskiya ni dai zan mai da su makaranta. Su 'ya'yan wannan matar a lokacin sai ta fito. Ko dama ai kun iya bariki irin na 'yan duniya, saboda haka da zaki ce ai ni karatun ne ko kuma shi karatun yayi. Sai na ce ko ba ku yi ba ni dai sai na sa wa'annan 'ya'ya domin ni ma rayuwar nawa nake dubawa. Wallahi Anta Asma'u na je na siyo musu yadin makaranta da kaina na islamiyya da na boko, na biya ne musu komai na kai su makaranta. Yaran nan idan suka dawo su zo su ce min anti ga abin da aka yi mana, zan zauna in nuna musu in ce ga yanda za ku ga yanda. Wallahi nan da nan yara sai suka fara karatu. Shi ma ya dinga nagode nagode. To amma uwa sai ta tashi ta yi ta yin min da habaici. Eh an zo za a yi mana fi'ili, kai ai ka sani karatun kai ko kuma ni karatun nayi, ba gashi muna rayuwar mu ba.
Kuma ake ta
Eh kaza kaza, ai ba karatun mu kuka yi ba. Dan me isa za a ce sai an sa an ce oho ni dai na riga na saka.
Da amma shi ai bai nuna wani damuwa ba, ya ji
Bai nuna ma wallahi bai nuna ba kwata kwata, ai nuna na gode kuma zan tsaya in masa abinci sosai in yi na cikin gida, amma ita duk ranar girkin ta sai dai ta yi mana tuwo.
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan.
Duk wanda ba zai ci tuwon nan ba i bar shi. Ta ni kuma a lokacin nan za ka ci dai inda dai zai bamu kuɗin cefane abinci kin ga nasa ga hannun na zo da shi a kicin ake iba. To ashe ita wannan abinci tana iba ta kai ɗakin ta.
Ta ɓoye.
Ta ɓoye ɗanye. Za ta je ta kai abinci ɗakin ta ta ɓoye. Idan ta ɓoye abinci na a ɗakin ta ya take da shi ya take da shi Allahu a'lamu. Za ta ajiye kuma kusan kwana ɗaya ko biyu babata tana zuwa gidan nan.
Karɓa to ga yadda take da shi.
Wani lokacin sai ki ga ƙawarta ta zo, idan suka zo sai dai ki jiyo shewarsa ana yi eh an auro miki yar duniya waye da waye menene wai duniya da ake gani wai in dai za ka yi wanka in ta san ma kai kwalliya ka shirya to a ɗan iska kake.
Shikenan kai lalatacce ne.
Yawwa in dai za ka yi irin wannan abin kai a lalatacce kake.
So ake kenan ka fito busu busu ke.
Yawwa za su zo da ƙawayensu ne kuma duk wanda ya zo a cikin nan wallahi tallahi gaisa ta mutunci ƙawayenta in ne ce da girki in ɗauka in ba su. Wani lokacin ma in za ta yi abincin da naga kaman ba irin wannan ɗin garin mu ɗaya ba tunda ita gaskiya a ƙauyen garin mu suke, zan ce mata ai ga yanda za ta yi. To har wata rana ma ta kai ta kawo ta yi tuwo. To ni kuma a lokacin tunda an kai wajen shekara a gidan na samu ciki. Da na samu cikin nan ta kila ta gani ina da cikin nan to ba zaman lafiya.
To fa.
Aka dinga faɗa yau faɗa gobe tashin hankali yau faɗa.
Kada shaiɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Aka dinga yi shikenan. Wani lokacin ma sai in ce mata dan Allah ki yi haƙuri kin ga mijin mu gashi abin hawa yake hawa, ki yi haƙuri mu nemi guri mu zauna lafiya, ke ce fa kike da gidan nan ke kuma fa gidan haya ne a lokacin, gidan haya ne mu dai kaɗai ne dai a gidan. Zan ce mata dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri komai in riga ya wuce. To ashe ita tana nan tana abinta Allah ya nufe ta da yi. Wata rana na shiga wanka, ina shiga wanka haka tunda ban ɗakin mu ƙwaya ɗaya ne. Ina shiga wanka haka to na cire kaya sai haka na ɗan fara amfani da ruwa. To dama ban rufe ƙofar sosai ba sai na hango an shiga ɗaki na.
To.
Ina hango ta ta shiga ɗaki na, na ga dai da abu a hannunta amma Allah ya gani ban san menene ba sai ta shiga ɗaki na. Can ni kuma ina ganin ta shiga ɗakin ɗin na kawai sai na janyo tawul ɗina sai na ɗaura sai na fito. Fitowar da zan ɗaki daga ban ɗaki ita kuma ta fito ta ɓoyo abu a hannunta. To ashe wai ruwan da nake sha ina da ƴan randa a ɗaki wai nan ta je ta zuba abu a ciki.
To.
To shi ma tun daga lokacin nan wannan ciki bai ƙara motsi ba tunda ni ban sani ba. A lokacin ana ta sa ciki haihuwa zai haihu za a haihu za a haihu haihuwa ba ta zo ba. Idan aka je asibiti shi ma sai a ce ba a ga ciki ba. Alhalin fannin lafiya ƙalau ana ta addu'a ana ta menene gidan magunguna wani lokacin ma ya ce min shi ya gaji ba shi da shi sai dai ni in tafi in je in yi abina.
To.
Shikenan sai da surukan mu ta zo tana zuwa sai take cewa wai ita ma a lokacin ma tana da ciki ita ma. Ta zo haihuwa ta kama ta cikin dare nace ni gashi ban san yadda ake karɓa haihuwa ba. Nan dai Allah ya taimake ni daga ni sai ita ta haihu. Sai ta ce min ai ga yanda ake yi. Yauwa to a lokacin har Allah ya taimaka daga ni sai ita ta haihu tana haihuwa sai ta haifi ƴarta mace. Da kuma a lokacin ma ciki na ya fi nata girma ni kuma ga nawa yana zaune ban haihu ba. In na ji gidan mai magani wani lokacin shi ma nan da na zo ban zauna ba ina sana'ata kuma ina ta gaya wa Allah. Da ta zo lokacin nan na haɗa komai nata na wanke hidimar gida komai in kama 'ya'yanta in musu wanka. To amma fa duk wanda ya zo sai dai ki ji ana shewa ana ai aiki aka kawo miki.
Kaddara ko ganganci.
An kawo miki 'yar aiki kaza kaza sai ta dinga ai nayi maganin ta kaza kaza in ji fa ita wannan kishiya tawa. Ai nayi maganin ta kaza kaza ana haka shikenan sai uwar mijin mu ta zo ganin wannan jaririya da aka haifa sai take cewa to ke na ga ai an ce cikin ki ya fa nata ya aka yi haka. Sai na ce wallahi sai na sa kuka sai na ce wallahi babu ban sani ba kin ga yanzu na je asibiti ma ba a gani. Sai ta ce kuma ga ciki nan da girman sa kamar kya yi motsi ya buɗe. Sai na ce mata wallahi kin gani dai. Sai ta ce to ashe Ta malami ne, ita surukan mu kenan, wanta malami ne. Shikenan ta je ta same shi ta ce masa kaga matar wancan amaryar cikin da kaji kaji kaza kaza. To wallahi a nan ma muka san shi mutumin, kin ga wan surukan mu ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Sai yake cewa to wallahi tallahi ai abu aka zuba mata ta ci, in ba abinci ba a wani abun aka bata ta ci, abu aka bata.
Ya ce.
Ya ce. To ni kuma lokacin da aka zo sai ita surukan mu ta zo ta ce to ga maganin nan ya ci ki, in Allah yadda Allah zai raba ku da shi lafiya. Shikenan sai na ce tabbas ni ma na ga wance ta shiga ɗaki na, kuma ai ba ta shiga ranar me ya kai ta ɗaki na. Shikenan sai aka kira ta, sai ta ce wai ai dubawa ta wai ƙarfe nawa da ta shiga, kuma alhalin fa akwai agogo a ɗakin ta, wai ai dubawa ta Wai ta iya, a'a bata ma fa iya agogon ba, wai ai dubawa ta wai ƙarfe nawa.
Ta iya agogon maki.
To ina nan dai ina ta kuka, mijina yana ta bani haƙuri, yana ta bani haƙuri, yana ta ban haƙuri. Shikenan ina nan ina shan wannan magani sai kuma na rinka zubar da jini.
To again kuma.
Eh, ina ta zubar da jini. Shikenan sai aka ɗauke ni aka kai ni asibiti. Ana kai ni asibiti suka ce to su wannan sanyi ne ko kuma ƙari ne ikumbura min ciki. Tunda har suka yi an yi ba a ga komai ba. An yi haska ba a ga komai a tare da ni ba. Sai suka ce to menene wannan kuma gashi ina zuba aka kuma scanning dai babu abin da suka gani, suka ce ga ciki kuma da tauri. To a asibitin nan ma fa da na je ta Asma'u, wallahi kwana na biyu ko ruwan ɗumi ko Lipton ta ce wai gashi da babu da nisa da asibitin ko abinci. Sai fa yaya ta ce ta zo ta zauna da ni a asibitin, sai dai daga can unguwanmu a aiko min da abinci.
Mata na kira sai kun yi tawakkali. Koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli.
Ita kwa gata ba za ta ba da abincin nan a kawo min ba. A haka dai ciki har sai da ya shekara 2 a jikina. Ba shi ba zum ba ni ya fita a tare da ni. Cikin nan yana shekara 2 sai Allah ya sa muka samu mai magani. Da muka samu mai magani shikenan aka kwatanta mana aka ce mu je. Nan ma dai da addu'a da menene Allah ya taimaka muka je gurin mai maganin nan. Shi ma muna zuwa sai ya ce ai sai an kwana 2 kuma cikin nan kwantar da shi aka yi ba lallai a gan shi ba, amma zai bani magani.
In ji mai magani.
In ji mai magani ya ce amma zai ban magani idan Allah ya yi ya faɗo da rai shikenan, idan kuma Allah bai yi ya faɗo da rai ba to shikenan sai dai a haƙura. Muna zuwa gurin maganin nan ya bani magani da mata da yawa an je su ma duk kusan irin wannan matsalar tamu ce, duk kusan irin ta ce. Na je na shiga cikin mata, dama ni da mai gidan muka je. Wallahi muna zuwa an ta Asma'u kudura ta Ubangiji da ya babba mu magani muka sha, zaki kama naƙuda haka, ciwon baya, ciwon mara, zaki fara Eh, kamar haihuwa.
Kamar dai haihuwa.
To daga nan kuma Allah yadda ko me yake a cikin ki zai faɗo. To Allah ya taimaka a lokacin kawai sai ni ma abin da yake ciki na ya faɗo, sai ga ɗa namiji ya faɗo ba rai, ƙarami haka a gurin.
A gurin nasa?
Eh, wallahi tallahi abin da ma ni ya bani tsoro, wata baiwar Allah a gurin, kin san me ya faɗo daga cikinta? Wallahi tsuntsu ne ya faɗo a cikinta, tsuntsu.
Tsuntsu? Inna lillahi.
Tsuntsu ya yi baƙi ƙirin a cikinta. Haka ya faɗo a cikinta. Ita kuma wannan layu da allurai da gashi haka kala kala, kowa da irin abin da yake cikin kashi zai faɗo.
A ciki, Inna lillahi wa inna
Wallahi tallahi in gaya miki, bawan Allah na Allah sarki, Allah ya ji kanshi da gafara. Wallahi ya zo ya babba mu magani, ya babba mu magani, ya ce ga abin da za mu bayar na sadaka, kowa ida garinsa. To da na dawo sai abin ya zama abin surutu, aka rinka cewa ai ba wani ciki dama, menene da menene. Da shi dama mai maganin yana faɗa ya ce in zaka tafi da abin da ya faɗo a jikinka ka ɗauka ka tafi da shi.
Ka tafi da kayanka.
To kuma gaskiya garin da nisa.
Kaga ka to yanzu ka taho da tsuntsu ɗin nan, ya sa maka a leda.
To, To shi ma haka yake cewa.
Wani ma in ka zo da tsuntsun nan ka ce shi ne ba zai yarda ba.
Abu ma sai iwari tunda sai ku yi nufa a mota.
Inna
Sai a yi ni a mota gurin mai maganin da nisa.
Kin ga ka tafi.
Da nisa.
Dai ba a botiki za ka rufe ba. ko botikin roba.
To sai aka zo aka dinga surutu. aka Ban taho da shi ba tunda ai dama lokacin irin bai fi wata 5 ɗin nan ba aka kwantar da shi.
Ke na ki fito da shi ba?
Ni tsoron sa ma na ji.
Tunda ina ka iya ɗauko wani abu.
Tunda jikinsa fa har ya fara gashi.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Shekara 2 fa.
Inna lillahi
Shekara 2 wallahi da ya faɗo ɗin nan na gan shi sai ne maza na zabura. To sai mutanen a wurin suke ce min ke banda abinki abu ya faɗo daga jikinki zaki ji tsoro.
To yanayinsa ba dole ka ji tsoro.
To yanayinsa dole ka ji tsoro, ga abu ba a ƙarasa masa kuma yanda halitta yanda ta kamata ba.
Abu mai gashi? Halitta. Kuma ga gashi.
Ga gashi duk jikinsa.
Inna lillahi.
Na ji tsoro dai sai na kama kuka a lokacin. Shikenan sai mijina ya zo yana ta ban haƙuri, aka kira shi ya ce to shikenan, aka babba mu muka taho. Muna tahowa da muka da gida sai isa mu abin surutu aka dinga ai dama ba wani ciki kaza kaza, sai ya ce duk abin da za a ce ki yi shiru.
Tunda shi ai ba a gabansa aka yi ba.
Yawwa, a gabansa aka yi, shi ya gani da kansa aka Har haɗa mutumin a gidansa zai je ibinne, da yake katon guri ne kuma a bayan gari yake, ba fulatani ne, katon guri zai je ibinne. Shikenan ai babba mu maka toto surutu sai aka rinka yi kaza kaza. Yan uwana dai nace musu ai na rabu da cikin nan, masu barka suna yi, masu alƙara lafiya dai ana yi. To ita kuma zaman lafiya sai daɗi ni da ita. Idan ta ce za ta yi tafiya, ta ce ta tafi garin su. To idan ta je garin nan nasu ta da ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali ma ni kaina ni da mijin. Wani lokacin ma ba zai shigo gida ba sai 2 na dare. Sai ya ce wai ai fasinja ya samu. Tunda na gaya miki dama a daidaita sahu yake yi. Sai ya ce fasinja ya samu, ba zai dawo gida da wuri ba. Ta a haka dai ba dai daɗi da daɗi ba daɗi ba daɗi har muka zo masu gidan hayan nan suka ce a mu tashi Tunda shi kuma ba shi da kuɗin da zai iya biyan wannan hayar a lokacin.
daga gida.
Sai suka ce mu tashi mu bar gidan. Da suka ce mu tashi mu bar gidan, sai ta ce ita dama ai za ta je garin su ita da 'ya'yanta. Kin ga kenan sai ni kaɗai To shikenan sai ya ce min to shikenan ya samu wani gida, shi ma falle ɗaya ne guda biyu, amma mata uku ne a ciki.
a gida.
Mata biyu ne, mu ne na uku. Sai aka ce in ɗauki falle ɗaya in bata ɗaya. To sai ta dawo da 'ya'ya, ita tana can. Su 'ya'yanta sai suka zauna a wannan ɗaki da yake matsayin nata, ni kuma ɗaki na ko ƙaramar katifa ba zai ci ba, kuma gashi katifu na biyu ne, ko ƙaramar katifa ba zai ci ba a lokacin, sai dai mu ɗan jingina ta a kwanta a tashi. Shi ma dai bacin rai dai a gidan nan. Sai babarsa sai zo ta ce ai matarsa za ta da dama lokacin ta wajen wata 5 a gida, ta ce zama za ta yi ta jinyar babarta, inda a lokacin babarta ba ta da lafiya, zama za ta yi ta jinyar babarta. Shikenan ta kai wajen wata 5 ɗin nan, sai babarsa ta ce ai dole in tashi in ban mata wa'annan ɗakuna guda biyu, ni ma aje a samun min wata hayar a ɗan gaban mu. Sai na ce mata a'a, ita aje a samun mata, ni tunda na riga na saba da nan da makota, dan Allah dan Annabi a banna a nan. To shi kuma a lokacin Allah cikin ikonsa da matan nan tasa bata nan, abubuwa sun ɗan yi sauƙi. Idan ya je a daidaita sauya da zan ce ka 1000, idan ya bani sai mu ajiye.
To, mu ma za mu ajiye saboda yanayi na lokaci, sai dai a tara shiri na gaba.